Barka dai jama'an arewacin Najeriya, yau ma ga ni na dawo a gare ku domin tattaunawa. Na gina Savannah Discourse ne akan tushen abu guda biyu. Da Turanci ina kiran na farkon "Breaking the silence", wannan kuma ba ni ne na ƙirƙiro shi ba. A duniya gaba ɗaya ana amfani da wannan haɗaɗɗiyar kalmomi domin fahimtar da jama'a. Na biyu kuma shi ne shi ainihin slogan ɗin Savannah Discourse wanda na sa mishi suna "Keep talking for change". Breaking the silence yana nufin a taru a rusa duk wani sakayawa, a rusa duk wani shiru, a rusa duk wani ɓoye-ɓoye da ke zama mafaka ga ɓanna ko cutar da wani ɓangare na al'umma. Shi kuma talking for change yana nufin mu tattauna, mu cigaba da tattaunawa, mu faɗa a ji, mu yi ta faɗa, mu yi ta faɗa domin kawo canji a al'umma. Mutan Arewa, mu jama'a ne a al'adance, a addinance masu kunya, kunya, kara, karamci al'ada ne mai kyau na Bahaushe. Yau abin da nake so in tattauna kenan. Al'adan kunya da kara suna da kyau ƙwarai da gaske. Har ma a karin magana ake cewa kunya ado na ɗiya mace. Amma abin da nake so in magana a kai yau, a ina ne kunya ba ta da amfani? A ina ne kara da karamci ya kamata a ja musu birki? Idan a wannan kunyan da wannan karan akwai cutarwa, sai a yadda kara. Yanda Bahaushe ya ce kunya adon ɗiya mace, Bahaushen shi dai kuma ya kuma cewa jin kunyan maras kunya asara. To ashe kunya yin ta ake ga wanda ya san kunya. Al'umma sau da yawa muna sakaya miyagun al'amura da suke faruwa a cikinta. A wannan ɗan tsukun lokacin an samu ƙaruwan labarai marasa daɗi, yawanci wa'anda suka danganci cin zarafi na ‘ya'ya mata da na ‘yan mata. Cin zarafi bai tsaya ga ‘ya'ya mata ba kawai, ana cin zarafin ‘ya'ya maza da mazajen aure. Amma a kashi 90 na cikin 100 al'amuran cin zarafi da muke samu, 95 a cikin ɗarin nan ɗiya mata ne da ‘yan mata ta hanyoyin yi musu fyaɗe ko lalata su ko ci musu mutunci ko tsayawa a katangan da za ta hana su cimma wani burinsu na rayuwa saboda su ma sun ƙi su bayar da wani abu da wannan mutum ko wannan matan take nema a wajen wannan ‘ya'ya mata. Ko a wajen karatunsu ne, ko a wajen aikinsu ne, ko a wajen nema, ko a gidajen aurensu ne. Rayuwan ɗiya mace a ƙasar Hausa yana cikin garari. A kullum yanzu kafafen yaɗa labarai Suna kawo mana labarai marasa daɗi, fyaɗe na ƙananan yara mata, watanni, shekaru ƙalilan. ‘Yan mata ma ba a bar su a baya ba, mata ma haka. Mace a duniya tana yawo a tsorace a duk inda za ta, ko mafi tsoron al'amarin ba sai ta fita ba, a gidan zamanta ma, maƙoci, ƙani, kawu, kaka, mijin uwa, kai lalacewan al'amura wai har da ɗan uwa na jini da mahaifi, duka an taru ana ɓata ‘ya'ya mata ta loko-loko. To shi ne nake so in yi maganan kunya, domin mafi ciwon al'amarin, a ina kunyan ake danganta shi? Ba a danganta kunya ga mai musgunawa, sai dai a danganta kunya ga wanda ake musgunawa. Mun tsinci kanmu yau a yanayi da wanda ake ma nuni a anguwa ana ce mishi raɗe-raɗin yana ɓata ƙananan yara, ko mai gadi da ke turmushe ‘ya'yan talla, yana yawo a cikin anguwan nan da kanshi sama, zai kuma tafi neman aure kuma za a ba shi aure. Ita kuma dukkan yarinyan da aka yi mata manuniya aka ce an ɓata ta a kango ko an ɓata ta, da ita da iyayenta suna shiga cikin hali na alkunya a al'umma. Saboda me? Mun makaro, mun ɓace wajen ina ne za mu danganta kunya. Mun riga mun yi kuskure, mun kasa iyakance. Shi rufin asiri yana da iyaka, kuma mun kasa ba ma ‘ya'yanmu muryoyi da za su faɗa ba tare da sun ji kunya ba idan wani yana musu nune-nune na neman lalata su. Shi kuma cin zarafin ‘ya mace wata rana ba sai fyaɗe ba, firgitarwa, tsoratarwa, zagi, wulaƙantawa, ko riƙe kaman abokin zama ya ƙi biya mata buƙatunta na kula, na ci, na sha, na sutura, na kula da lafiya, alhalin yana da wannan hali, saboda kawai ya riƙa tursasa ta domin ya san ya fi ƙarfi. Duka fannonin cin zarafi ne, su ne ake kira all forms of domestic abuse. Gaskiya lokaci ya yi da al'umma ta dage da tattaunawa, ta ɗaukaka tattaunawa domin kawo canji. Lokaci ya yi da za a rusa wannan shirun, domin wannan shirun mafaka ne ga ɓanna. Wata rana in ka san mai aikata ɓanna da wanda yake kallo ake aikata ɓanna, dukkanmu za mu iya yadda ko ba sa kyautawa. To shi kuma wanda ake aikata ɓanna yake shiru fa, shiru ma ɓanna ne, domin shi kunya fa ba ya son surutu. Ba ku ga ko ɓanna sai an nemi duhu da sakayayyen waje ake aikata shi ba? Ɓanna bai son surutu, cutarwa bai son surutu, musgunawa bai son surutu. Iyaye, malamai, al'umma da duk wanda ya damu da wannan cikin al'amari da muka tsinci kanmu, mu dage mu ba ma ‘ya'yayenmu murya da za su faɗa, za su fito su faɗi cutarwa, sannan mu kunyata wanda ya kamata a kunyata. Kunya ba na wanda aka musguna ma ba ne, kunya har abada.
Na me musgunawa ne. Zan muku tuni kafin in tafi in bar ku. Kar ku manta, canji a al'umma baya zuwa a rana ɗaya. Sai dai da me? Wasu suna tunasarwa, ba sai an taru waje guda ba. Ki yi naki a gidanki, in yi nawa a gidana. Ku koya ma 'ya'yayenku mata kada su ɗauki cin mutunci ko cin zarafi kowane iri. Ku koya ma 'ya'yayenku maza su koyi mutunta mata, suna musu kallon mutane masu ƙwaƙwalwa, masu zuciyan da take ƙuna in an wulaƙanta ta, masu fatan jiki da yake jin zafi idan an ci zarafinsu. Kuma bugu da ƙari, a rusa shiru, domin shi ɓarna sakaya yake, yana girmama a inda shiru yake. Mu ci gaba da tattaunawa tare da Savannah Discuss, tare da maƙota, tare da 'ya'ya, tare da 'yan uwa, domin kawo canji a al'umma. Na gode.